Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 55. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da sauri ta miƙe zaune jin ya ce Asmita babu lafiya. Subhanallahi, Sagar, me ya same ta? Ƙit ya kashe wayar. Shaf shaf kafin nan ta shigo ma ya je ya yi wanka, ya tsaftace jikinsa, ya saka jallabiya, ya kwashe underwear ɗinsu da ke zube a ƙasa. Ita kuwa tana kwance har baccin wahala ya fara ɗaukanta domin tana jin azaba. Mintuna 4 ne ma suka kawo Anti Amarya part ɗin nasu daga lokacin da ta gama shiryawa domin ta iso part ɗin. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne na tafi na ƙyale ku. To ban sani ba ko kun shiga ko ba ku shiga ba, na san ma ba ƙyale ku za a yi ku shiga ba in babu ni. Dalilin da yasa babu ni ne, ni kuma yanzu na zo, sai mu je tare kai tsaye mu ji me ya faru. Ko da ta yi knocking ɗin ƙofa, da wuri ya buɗe mata domin yana jiranta. Yadda ta ga yana ta kawar da kai baya son su haɗa idanuwa ne yasa ta fara zargin wani abu. Kin shiga bedroom ɗin yayi, ya bar ta iya ita ta shiga. Tunda ta yi wa gadon kallo ɗaya ya bata amsa, amma bata cika da mamaki ba sai da ta ɗan yaye blanket ɗin da ya rufe ta da shi, ta ga zallar abun mamaki da ya ɗaure mata kai, yasa ta tafi wani duniyar tunani. Maimakon ma ta taimaka mata, amma sai ta fada duniyar tunani a wani hali yaran nan suke ciki. Sosai ta yi mamakin ganin Sagar disvirgin ɗin yarinyar nan Asmita ya yi. Kenan haka na nufin Asmita was still a virgin. Gaskiya lamarin ya bata mamaki ba kaɗan ba. Don't forget to comment, in ji ta, amma ba abin da na zo faɗa muku ba kenan. Asmita, Asmita, ta kira sunanta a hankali don ma ba ƙaramin tausayi ta bata ba ganin yadda ma fuskar ta ya kumbura, ko amsa mata ma ta gagara yi. Cikin tausayawa Anti Amaryan ta shiga toilet, ta haɗa ruwan zafi da na sanyi, ta sirka a jacuzzi, ta zuba Dettol kaɗan a ciki kafin nan ta koma ɗakin. Rufe mata jiki ta yi da tawul ɗin da ta ɗauka, sannan ta ɗauke ta, don ba za ta iya tafiya a cikin wannan hali da take ciki ba. Ba ta ajiye ta a ko'ina ba sai cikin jacuzzi ɗin. Ƙarar wahala ta yi da muryar da baya fita sosai ta fara ƙoƙarin miƙewa, amma babu isasshen ƙarfi a jikinta. Sosai Anti Amaryan ta gasa ta sau uku tana canza mata ruwa, a na ƙarshe ta batta a ciki tana jimami. Ta jima a ciki. Lokaci zuwa lokaci tana yi mata sannu, sai dai kan ta amsa mata da kai kawai, ba ta magana. Wanka ta sanya ta ta yi kafin nan ta riƙe ta suka fita, tana tafiya kamar wacce ta fara koyon tafiya, amma ta ji daɗin ruwan zafi da ya ratsa ta ɗin ba kamar ɗazun da yake tana ɗaga ƙafanta duk da an riƙe ta, amma haka ta ji tamkar ana sa reza ne ana kekketa ta. Suna fitowa suka tarar da Sagar har ya gyara ɗakin, ya canza bedsheet ɗin da blanket, ya ijiye mata magani da kuma hot tea haɗe da yogurt a gefe, amma baya cikin ɗakin. Murmushi kawai Anti Amarya ta yi a ranta tana likita manya, wato ɗazun ma ruɗewa yayi ya ce ba zai kira ni, bari ya kira ni ko ya ma manta kenan shi likita ne. Allah ne kawai ya sa ma ina da rabon ganin wannan ikon Allah, shi yasa ya kira ni. Zaunar da ita ta yi a hankali. Zama Asmita ta yi tana ɗan karkacewa gefe, don in ma ba kwanciya ba ta yi to ba za ta ji daɗi ba, shi yasa ba ta ji daɗin zaman ba duk da dai. Sannu ko Asmita, sannu, ki haƙuri. Wannan shi ake kira mataki na biyu a rayuwar ƴa mace. Daga fara al'ada sai kuma ranar karɓar budurci. Kowace ƴa mace sai ta fuskanci irin wannan rana a rayuwarta. Kar ki fushi da mijinki. Ta haka ne ke ma za ki girma ki san kin girma, kin ji Asmita? Gyaɗa mata kai tayi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi kawai ta yi kafin nan ta fara bata tea ɗin, bayan ta sha ta bata magani, kafin nan ta kuma bata yogurt ɗin a ƙarshe. Gyara mata kwanciya ta yi, ta ƙara ƙarfin AC saboda ta ga tana haɗa zufa, kafin nan ta rufe ta da blanket. Sai da ta yi mata duk wani abun da ya dace kafin nan ta zauna a kusa da ita tana jiran ta yi bacci, tana shafa kanta. Ƙarfe 1:30 na dare ta ga ta yi bacci, ta miƙe da niyyar tafiya, sai ta ji Asmita ta riƙe mata hannu. Kallon fuskar ta ta yi, ta ga ma tana ƙoƙarin fara kuka. Murya a sanye ta furta, "Dan Allah Anti Amarya, kar ki tafi, zai dawo." Tausayi ta bata, ta dawo ta zauna akan gado tana miƙe ƙafa, ta ɗaura kan Asmita a cinyarta. A haka bacci ya ɗauke su. Sagar da ke gadin ganin Anti Amarya ta zo ta fita, amma sai ya ji shiru har ƙarfe 2. Hakan ya sa ya shiga ɗakin. Yadda ya gansu ne abun ya sa shi murmushi, wato an yi haka ne don ma kar ya dawo kanta ko. Sanda sanda ya isa bakin gado.
Ya sunkuya daidai fuskar Asmita, a kunninta ya raɗa mata, "Matar albarka, wake up." Bude idanuwa ta yi dan ma bacci har ya ci ƙarfinta. Buɗe baki ta yi za ta fashe masa da kuka, ya yi sauri ya saka hannuwansa ya toshe mata baki yana, "I'm very very sorry, Asmi, ban yi hakan dan na wahalar da ke ba, ki haƙuri kin ji? Ina son ki sosai, rabin raina, ina son ki, kin ji?" Galla masa rara ta yi, ta ciza baki a hannu ta cize shi kaɗan, sai ya ɗan yi ƙaran da ya tashi Anti Amarya. Tana ganin sa sai da ta tafa hannuwa tana salati kafin nan ta damƙi kunnensa. "Sagar, rashin kunyar taka har ta kai ma haka? To kai maza maza ka fice a ɗakin nan ko kuma balle kunnen kowa ma ya huta, shikenan kawai." Sai da ma ta gama jan kunnen son ranta kafin nan ta sake shi. Yana yamutsa fuska kamar zai yi kuka. Ga Asmita da ke faman sakin murmushi tana yi masa gwalo domin ta ji daɗin korarsa da aka yi. "Anti Amarya, saura fa kaɗan fa ki tsinka min kunne, Allah akwai zafi. Ai Allah ne ma ya cece ka da wallahi ko tam. Tashi ma ka fita tun kafin man hasala in fara kira maka mutane." Yana dariya ƙasa ƙasa ya fita yana kashewa Asmita idanuwa. Kawai da kai gefe tai kamar ma bata gan shi lokacin da yake kashe mata ido ba. Haka suka ci gaba da bacci har lokacin sallar asuba yayi. Ya ƙwanƙwasa musu ƙofa kafin nan ya tafi masallaci, sai wani murmushi yake yi shi kaɗai na nishaɗi. Duk wanda ya kalle shi zai san yana cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Bayan ta idar da sallah daga zaune ta yi wanka, Anti Amarya ta sake gasa ta ne ta fita. Ta ce bari ta je ta kawo mata abun karyawa sai ta sha magani. Ta ce to. Ko da ta shiga kicin ɗin ta samu Ammi, Hajiya Lubabatu, Hajiya Babba sai kuma Maman Rumanatu suna ciki. Su suke aikin su da kansu, yau suna hira dan ma sun ce su Fatime su jira aikin part kawai dai su za su yi girkin. Motsin saukowa ne yasa suke kallon sama ɗin da mamaki, suke kallo daga stairs ɗin da ta sauko suna mamakin me ya kai ta part ɗin su Sagar da wannan safiyar. Shigowa ta suka gaisa, Murmanu ta ce, "Abida, yau kuma ya na ganki a nan?" Murmushi ta yi dan dama ta san dole sai sun tambaye ta, ta ce, "Wallahi kuwa ina wajen Asmita ne tun jiya da ƙarfe 12." Duk barin abun da suke suka yi suna kallon ta kafin nan Hajiya Lubabatun ta ce, "Ban fahimce ki ba, ba ta da lafiya ne ko kuma ma wani abun ne daban yake damunta?" "Wallahi ina bacci Sagar ya kira ni a waya ya ɗaga min hankali, ai kuwa babu shiri na zo part ɗin nasu wallahi. Jiya mamaki da ƙyar ya iya bari na nayi bacci, wallahi yarinyar nan budurwa ce, babu abun da namiji, ba wani namijin da ya taɓa taɓa ta, ba wani namijin da ya taɓa yin amfani da ita. Asalin yarinyar nan budurwa ce, Sagar ne ya fara sanin ta a matsayin ƴa mace." Allahu Akbar. Shi yasa ake cewa don't judge a book by its cover. Wasu ba a sanin ya suke sai dalilin da yasa ya haɗa ka da su ko kuma dalilin da kai mu'amalance su. Yanzu tsakani da Allah kaf a cikin gidan nan waye yake yi musu kallon 'yan mata? Babu. Saboda sanin halin da suka fito kuma. Kai, Allah dai ya kyauta, amma wallahi na yi matuƙar murna sosai da jin wannan magana. Zan so uwar da ta tashi take cewa sai dai ya sake ta, ba za ta yadda ɗanta ya zauna da karuwa ba. Ta ji in ga yadda za ta yi, tunda su komai sai sun yi wa mutane wulaƙanci. Ki duba yadda ta saka rayuwar yarinyar nan a gaba da kiranta da karuwa. Allah shi kyauta, cewar Hajiya Babba. Hajiya ce da ke bayan su ta shigo kicin ɗin, babu wanda ya lura da ita. Duk hirar da suke akan kunnenta ta ce, "Ai wannan kyakkyawan labari ne, dole kuwa su ji wannan magana. Ta san ba haka take ba, sannan kuma ku je ku ɗauko min jikata a faɗin can, kar ya dawo ya ce zai kuma abun nan har ya kashe ta." Tana gama magana ta juya ta bar kicin ɗin. Bayan ta suka bi da kallo domin abun nata ma ya fara wuce gona da iri. Ami ta ce, "Wannan labarin abun daɗi ne fa, na san ita kanta Maryama za ta ji daɗi in ta ji wannan batun." Haka suka ci gaba da hira suna girki. Shigowa ya bedroom ɗin ya same ta jingine da gado ta lumshe idanuwanta, zama a kusa da ita yana tallafa fuskarta. Tana ganin shi shine ta fara ƙoƙarin miƙewa amma ta kasa, dan ita yanzu gani take yi zai kuma yi mata abun da yake mata matuƙar ya same ta akan gado. Har yanzu irin zafin da take ji shine yake damunta, shi yasa take ƙoƙarin sauka akan gado, domin dai tana tunanin cewa in ya same ta akan gado babu abun da zai hana shi ƙarawa. "Asmi, guduna zaki? Na zama dodo ne ban sani ba?" Ya faɗa murya ƙasa ƙasa. Turo baki gaba ta yi tana hararansa. "Ni kam ka ƙyale ni, ya Sagar, please dan Allah." Yadda take magana a shagwaɓe tana tura masa baki ne yasa ya ji hankalinsa ya ɗan kuma tashi, amma yana so ya yi controlling ɗin kansa dan ya san jiya ya wahalar da ita sosai ba kaɗan ba. Ni Allah ka ƙyale ni, bayan ma baka so na, ni Allah babu ruwana da kai, kawai ka bar ni tunda baka tausayi na. Ta faɗa tana shagwaɓa da kuma jan maganar nata.
Ya salam, Sagar kam ai ya jima da shiga wata duniyar tunda ta fara masa wannan shagwabar. Ya ji wani irin abu na tsikaransa tun daga tafin kafarsa har tsakiyar kanshi. Kawai dai kafe ta da ido yayi yana binta da mayan kallo kamar zai lashe ta. "Ni ka daina min irin wannan kallon, bana so." A kasalance furta, "I am sorry, my sexy lady." Ya faɗa yana rungumo ta. A tsorace take kwance a jikinsa. A haka dai tana kukan sai da Sagar ɗin ya kuma ƙarawa. Amma wannan karon a hankali ya bi da ita, yana ɗan yi mata kaɗan kaɗan. Duk da haka ma sai da ta ji zafi, don ji ta yi ma na yau ma ya ɗan fi na jiya zafi. Domin lokacin da ya zo yake ɗan yin abun da bata ji zafi ba, amma yana ƙoƙarin shiga kawai sai ta ji zafi. Da kansa ya sunkuce ta zuwa toilet, ya yi mata wanka, ya kuma gasa ta bayan ya gama. Kafin nan ya bar ta a ruwan, ya gyara bedroom ɗin, ya san za a iya shigowa a lokacin. Fito da ita ya a lokacin tana wasa, tana yi masa kukan rashin jin daɗin abun da ya mata. Rarrashin duniyan nan yayi mata, amma ta ƙi ta yi shiru, har ma ya ma rasa ma ya zai yi da ita. Sai kawai da ya zuba mata idanuwa. Ya yi tagumi yana kallon ta, ga kayan da ya bata, jallabiyarsa ta saka, amma ta ƙi akan ta saka jallabiya, tunda dai abun ba zai ba, daga ita sai tawul. Ko ki min shiru ko kuma in sake round two. Cikin tsoro ta yi shiru kamar ma an ɗauke ruwa, don ta san sarai zai iya aikata haka. Magana zai yi sai kira ya shigo wayarsa, kallon ta yi. "Bari in amsa kira, ina zuwa. Kar ki yadda ki fito a part ɗin nan, ki jira ni." Ko uffan bata ce masa ba. Har ma ya fita, yana ficewa ta zari jallabiya ta saka. A hankali ta miƙe tana dafa gado, don ma bata so ya dawo ya same ta. Tana cizon lips ɗinta da ƙyar, tana dafa bango ta fice a part ɗin, sai da ta zo stairs ne ido ya raina fata. Anti Amarya da ta haura za ta je kai mata kayan breakfast ɗinta ne ta ganta tsaye a sama tana nazarin yadda za ta yi ta sauko. Da mamaki ta kalle ta, ta ƙarasa haurowa tana tambayar ta, "Ke kuma me kike yi a nan? Ke da ba lafiya, ba lafiya ne da ke ba, me ya faru?" "Babu komai, ina son komawa part ɗinmu ne." "Yana takura miki ne?" Kanta a ƙasa ta gyaɗa mata kai, "Eh." Anti Amarya a ranta ta ce, "Wai Sagar wani irin jarababben yaro ne? Yanzu yarinyar nan duk irin abun da ya mata jiya bai ishe shi ba, shine yanzu ma abun nan." Haka ta ajiye tire a ƙasa, ta riƙe ta, ta sauko da ita ƙasa. Lokacin su ACP Jawan ne kaɗai a falon, suna jiran a gama hallara. Tambayar Anti Amarya suke me ke damunta, zazzaɓi kawai ta ce musu, ta nufi part ɗinta da ita. Bedroom ɗin Sabriya da ke part ɗinta ta ijiye ta, ta sa Fatime ta kawo mata tire ɗinta da ta bari a upstairs. Sai da ta sa ta ta karya, ta bata magani, kafin nan ta ƙyale ta akan cewa sai ta dawo. Su Sabriya tun da garin Allah ya waye suka zuba mata idanuwa ganin ta ina Asmita za ta fito. Sai daga baya Fassa ta ce mata ai a wajen Sagar ta kwana, nan suka rage neman ta domin sun tabbatar da cewa a wurin mijinta take. Kowa ya hallara a dining ana cin abinci, Maryama ita sai wurga idanuwa take tana jiran fitowar Asmita, amma babu labarinta, amma Sagar ya shigo yanzu ya zauna. Har an fara cin abinci Abba ya ce, "Ina Asmita take?" "Kai baƙin munafuki, ka farka 'yar mutane kuma ka zo ka zauna kana ka farka 'yar mutane ka zo ka zauna kuma kana cin abinci hankalinka kwance, ka bar ta ko a jikinka ko ina take?" Hajjati ta tambayi Sagar da yake shan tea ɗinsa ko ɗagowa bai yi ba. Sauran da basu fahimci abin da take nufi ba ne suka tsaya jiran amsan Sagar kamar su Sabriya, amma yawancin kowa sun fahimci inda zancen ya dosa, sai suka ci gaba da cin abincinsu. Umma kam taɓe baki ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Anti Amarya ta ce mata tana part ɗina, kuma ma ta karya, mai bi ma tana bacci. Aiho, sai yanzu ma na ji kan zance. Ai na ɗauka ma ya buɗe yarinya a leda sannan ya batta da yunwa ne, da yau tsiya tsinan takar tashi da zan yi masa uwarsa da ubansa ba za su ji daɗi ba. Musamman mara mutuncin uwarsa mai cewa ai karuwa ya aura. To bara ki ji in faɗa miki, in baki sani ba ki sani. Asmita sabuwa ce dal-dal. Ɗanki ne ya fara buɗe ta, ya fara sanin ta a matsayin ƴa mace. In kuma kina kokonto, ga sanan ga kuma Abida, sai ki tambaye su. Tana can ɓangaren ta, ko tafiya ba ta iya yi. Da mamaki suke kallon Hajjati jin abin da ta faɗa, domin sun san ba za ta taɓa musu ƙarya ba. Ɗaya ɓangaren kuma kunyar maganar ta suke ji, don ita ko a jikinta duk maganar da ya zo bakinta sai ta feɗe shi, sai dai kai kai haƙuri da kake saurare, amma in ba kai ba to babu abin da zai hana ta furta abunta. Umma ta gagara kai kofin tea bakinta jin abin da Hajjati ta faɗa, don ta san Hajjati ba wasa take yi da ita ba, balle ta tsaya faɗa mata wannan maganar a ƙarya. Kallon Sagar da ke karyawarsa hankalinsa kwance ta yi tana Tana yi masa sallama da ido, ya gyaɗa mata kai alamar haka ne. Ajiye kofin hannuwanta ta yi kawai dai, ko kaɗan yanayin fuskar ta bai sauya ba, sai ma murmushin da ta ƙirƙiro kawai. Maryama ita kanta ta sha mamakin jin abin da Hajja ta yi ta faɗa. Lamarin ya mata daɗi, tana son ta je ta ga ‘yarta, amma akwai kunya, hakan yasa ta ci gaba da karyawa kamar bata ji abin da suke faɗa ba. Haka suka ci gaba da karyawa, su Abbi ne ma suka fara tashi a wajen, sai Sabriya da ta miƙe kamar wata munafuka ta bar wajen. Babu wanda ya mata magana, tana tafiya Umaisha ita ma ta miƙe, kowa kallon ta yi. Cikin inda inda ta ce, "Zan kira Asara ne, zan kira Asara ne." Ita ma ta zille da sauri, bin bayanta da kallo su da sai yana girgiza kai. Haka suka dinga zillewa ɗaya bayan ɗaya suna bin bayan Sabriya zuwa faɗin Anti Amarya. Girgiza kai kawai suka yi su kam. A kwance ta samu Asmita, da alama ma ba bacci take yi ba. "Majeri, bacci kike yi ne?" Ƙoƙarin tashi ta yi tana, "No, ido na biyu." Ganin ta kasa tashi ne ta taimaka mata ta zauna. "Me ya same ki? Naga kin gagara miƙewa zaune. Ga kuma idanuwanki dai ɗan ja alamar kin yi kuka. Me yake faruwa, ko kun yi faɗa ne da ya Sagar ɗin?" Bude baki ta yi za ta amsa mata, Ramisa, Zoya, Ikilas, Jalila, Ibtisam, Umaisha, Farsa suka shigo, dukkaninsu a tare suka zazzauna. Ramisa da ta san komai ta zauna kusa da ita tana mata sannu. "Asmita, na ga sai wani langubewa kike yi. Akwai zafi ne? Wallahi duk kin bikin koma kamar ba ke ba. Ni har na ji abun ya fita a raina." Duk kallon Ibtisan da ke wannan magana suka yi. Ba su gama ji na Ibtisan ba, Umaisha ta ce, "Akwai wahala ne Asmita? Ni jikina duk yayi sanyi. Ni fa ko a Nobel in na ji yadda ake cewa akwai zafi, hankali na tashi yake, sai in ji tsoro ya rufe ni. Gaba ɗaya fargaba sai ta kama ni. Akwai zafi?" Murmushi Asmita ta yi ta kalle su gaba ɗaya, za ta fara magana suka haɗa idanuwa da Ramisa. Kyafta mata idanuwa ta yi kan cewa kar wai kar ta faɗa musu gaskiya. Sake sakin murmushin mugunta ta yi don ta ƙudiri niyyar yadda ta ci ɗan banzan azaba ba za ta taɓa faɗa musu gaskiya ba, balle su ƙi yadda kuma su dinga jin tsoro. Gwara kamar yadda ita ma ta karɓa, su ma su karɓa. In ya so, in labarin ne sai su ma su ba da da kansu, ba wai su tsaya ana ba su labari ba. To, kowacce ta buɗe kunnenta, kunnen ku nawa? Ta tambaye su. Suka haɗa baki wajen cewa kunnen mu biyu. To ku ƙara ɗaya ku ji labari. Kun san zaƙin zuma? Kun san zaƙin bazar ƙwaila? Wai, wait wait, ya zaƙin suga yake ma? Ke, ba ma son iskanci. In za ki ba mu labari ki ba mu. Kin tsaya mana kwane-kwane, in ji Umaisha da ke hararanta. Me kuma zaɓin zaƙin mazar ƙwaila? Me kuma zaƙin zuma? Eh? To, duk zaƙin zuma bai kai zaƙin wannan abun ba. Ke in kina son ki tsinci kanki a duniyar daɗin da baki taɓa shiga ba ko, to ki je a yi miki shi. Wallahi tsabar daɗi sai kin birkice kin kusa haukacewa. Dan Allah ku kalle ni yadda na koma. Yanzu haka ina zaune amma tunanin ya Sagar nake yi. So nake in koma ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara ƙarawa. Daɗi. Gaskiya daɗi duniya ne. Gaskiya akwai daɗi. Jalila, wallahi daɗi ya wuce ki. Ke bari ma in taƙaita muku, jin ki zaki a duniyar sama, ko tunanin dawowa ma ba kya so ki. Wayyo Allah daɗi. Tsabar yadda daɗi ke ɗiban ki ko? Kuma ma da kuke cewa ma kun ji a Nobel an ce ma akwai zafi, babu wani zafi. Suna faɗa ne kawai saboda a hana wasu 'yan matan faɗawa harkar banza da bin maza, amma babu wani zafi a wurin. Dan ma in akwai zafi ai da na ji shi ni ma. Ga wani irin tarairaya da zaki samu a gurin miji, duk abin da kike so zai yi miki. In ma goya ki kike so a lokacin fa, tsaf sai ya goya ki. Ya Allah ka kai, wayyo Allah, aure aure duniya ne. Yasin duk wanda bai aure ba bai more ba. Aure kenan, ga lada ga daɗi. Ku fa nan duk ma yara ne, ba za ku taɓa gane abin da nake faɗa muku ba. Sai kun gwada tukunna za ku bani labari. Duk labarin da nake baku za ku ɗauka tamkar wasa ne. Ƙur suka ƙura mata idanuwa suna jin labarin da take ba su, gaba ɗaya sun shagala da sauraron ta, don wallahi sun ɗauka maganar da take faɗa gaskiya ce. Hakan yasa suke ta sakin murmushi, more especially ma Farsa da ta tuna abin da ya faru tsakaninta da Sahir ɗinta bayan ya mata wayo ya ja ta faɗinsa sosai, dinga romancing da ita, sai da ya jagwalgwala ta son ran shi kafin nan ya rabu da ita. Duk da bai yi attempting ɗin yin sex da ita ba, kawai dai ya rage zafi ne, ya samu relief. Sannan ya raka ta har part ɗinsu don ta ƙi yadda ma ta kwana a wajen shi. Ba yadda bai bi da ita ba ta kwana, amma ta ƙi.
In ta tuna abin da ya faru, ita kaɗai sai ta saki murmushi. Ko a wajen dining in yarda ta yi su haɗa idanuwa, don wani kunya da nauyinsa ne take ji. Ga murmushin da take ta faman yi, don ma da ke ita naturally haka take, sai an ba da sauri bane take fushi. Yanayin da take farin ciki da wahala ka gane, saboda ko da yaushe tana a murmushi. Shi yasa in har ba baƙin ciki ne ya same ta ba, to farin cikin ta baka iya ganewa, domin a ko da yaushe a cikin fara'a take. Babu wanda ya fahimci wani abu sai shi Sahil ɗin da shi ma sai murmushi yake mata. Shi ya san me yasa take wannan murmushi a lokacin da take wannan murmushin. Yanzu bayan ta gama jin wannan labarin kuwa, ta ƙagu su sake haɗewa da ita da Salim don ta ji daɗin abun jiya. Don dama lokacin da ake mata wasa ba ƙaramin suga ta rinƙa ji ba. To yanzu tana son ta ji zuma ɗin kuma bayan suga ɗin. Gaba ɗaya sun hau kan keken ɓeran da Asmita ta ɗaura su, musamman ma Umaisha, Jalila, Farsa da kuma Ibtisam sun gama yadda da ita har a cikin ransu cewar gaske ne abin da ta faɗa musu. To dama ƙarya ce? Ai gaskiyar ce ta faɗa musu. Duka duka a nan wurin zamu dakata da ni da ku, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Saura na ji wani ya ce kuma a ina ka sani. Ehem. A cikin labarin ɗin gaskiya ta faɗa musu. To abin da suke son su ji kenan daɗin. Akwai mai son labarin ya ji ƙarya, ya ji rashin daɗin abu ne? Kowa ya tambaye ka labari, shi na yana son abin da zai sa shi nishaɗi ne, ba abin da zai saka shi baƙin ciki ba. Da haka in an tambaye ku magana, kawai ku faɗi abin da mutum zai ji daɗi, kar ku faɗa masa mummuna. Domin faɗan mummuna baya da wani amfani. Face ma ka ɓata masa zuciya, shi ma ya ji ba daɗin. Don haka ka faɗa mishi mai daɗi fa. Ta.